Amma kun ga jiya nan naji Sheikh Aminu Daurawa yana wani karatu mai daɗi, mai ban sha'awa. Ya ce wani, kun ga mu nan mun karanta mara daɗin ne, cewa wani ya gina gida amma maman shi, kuma wanda ke gaya ma maganar nan ya ma zo nan yau, ya ce abokinsu ya gina gida amma ya ƙi tarewa gidan, kawai yana jira mamansu ne ta mutu sannan su tare sabon gida, dan ba ya tsarin da ita ba. Kawai kullum aka ce ba za ka tare ba, ya ce mama suke jira, wai mama suke jira ita ta tafi sai su tare, saboda ba a yi tsarin da ita ba. Sannan kuma ga wanda shi kuma ya gama yawan maman shi kwantena, ita kuma kwantena aka kai aka gama. To shi ma wannan ɗin da haka yayi, amma da Allah ya taimake shi, shi sai Allah ya canza abin. Ya gina katafaren gida, ya yi ma matar shi ƙaton manya-manyan ɗakuna, shi ma ya yi nashi, nan ɗaki, nan ɗaki, nan falo, nan gida sama gaba ɗaya. Can kuma aka je aka yi ma mama ɗan nata ɗan ƙiƙist a gefe na mama, ita nata ɗan ƙarami, ga na matar shi babba, ga na abun nan ɗin shi, ga nashi shi ma falo ko ina. Ba sai aka ce mama ta tare ba. Mama da aka zo tarewa kawai da ta kira ƙawayenta ita ma za ta tare. Malam, da aka tafi gida su ba su zo ba, kawai sai ta je ta shige cikin nashi, ta shige kawai, ita bata sani ba, kawai ita abin da ta ɗauka aka ce nan ne, ta nan ne, kawai ta shige. Ita ganinta ita a uwa bai yiwuwa wancan ɗan kukis ɗin shine nata. Ita ba su tambaye shi ina ne na mama, ina ne na kaza ba. Malam, mama da ta zo da ita da mutanen ta, kawai sai suka shige da yan uwanta, ta ce za ta tare sabon gida, ita je ta shige nashi kawai, ta shiga kawai, da ta shiga mai ta fashe da kuka, ta ce wannan da Allah ya mashi albarka, yanzu nan dunnawa ne ya gina man, kaga nan wurin, kaga nan wurin, ka yanzu wannan dunnawa. Ta ƙara fashewa da kuka tana murna. Ya zo kawai aka ce a mama fa ta shige can wurin. Ya leƙa ya ga maman shi a cikin wannan wurin, ya kalle ta, ta ƙara fashewa da kuka, ta yi godiya, ta ce Allah ya maka albarka, Allah ya ma albarka, ni da yadda ka karrama ni, kai ma Allah ya baka wanda zai ma haka, amin. Ya fita ya ce tif, ya ce ai ba yadda za a yi banda ƙyale mama a cikin wurin nan, tun da dai ashe muna yin ba daidai ba, wato da can na sa ta ba yadda za a yi ta murna. Sai ce to na ban mata nan. Sai kira mata shi ya ce ki mu yi haƙuri, Allah ya bani ladan in abun nan ba, ke ki koma can, ni in koma, mu koma mu ban mata nan wurin gaba ɗaya, tun da dai wannan dama ashe da mata da ba za ta yi farin ciki da can ba, to mu ban mata nan, kuma Allah ya ba mu dama in yi wani. Kun ji yadda aka yi. To ita matan kaga ai auro ta aka yi ita ma. Na yi yare ne. To sai ban maman shi, ya ban maman shi, ya ce ba, ya ce kawai baban mata, tunda dai wannan inda na kai ta can. Shine yake gaya ma malam, yake ce mai dan girman Allah ya isar da saƙon nan, ashe duk abin da muke ma iyayenmu, mu yi katafaren gida, mu yi masu ɗan ɗaki ƙarami, mu sa matar da muka auro daga wani wuri, ga wadda ta haife mu asalan, mu yi mata wannan ɗan ƙuƙis, ashe ba daɗi suke ji ba, haƙuri suke kawai da mu. Kuma suna jin daɗin da gaske? Uwa ta kalli inda ka sa matarka, ita ka kai ta wancan ɗan kejin, ka ce tana jin daɗi? Sai dai taima kawaici. Kai da ka samo wannan a hanya fa ka tsinta. Dan ina ce tsintuwa kuna jin na aibanta abin, amma ba ya tsintuwa nake nufi ta wulakanci ba, matan nan da rana tsaka ka same ta nake nufi. Sai da ka zama mutum sannan ka ganta, ita ma ta ganka, kuka daidaita, kuka yi aure. Wannan kuma ita a cikin ta ka kai komi, ka gama komi har ka fito duniya, ta ci gaba da renonka. Amma a ce yau ko a hankalce a ce wanda ya ma wancan, ka tashi yin wani abu a ce ka fifita wani akan shi, akwai alamar rashin hankali a ciki.